MD Asnanic Wisdom Empire.
Ina sanya sunan Mai Duka a bidayar zancena, tare da fatan ya sanya albarka har zuwa nihayar zancen. Sarki mahaliccin kaunu wanda bai buƙatar kini ballantana kishiya. Wannan littafi mai suna Shaiɗaniyar Fuska, wato The Evil Face, mallakar MD Asnanic ne. Labarin ya fara kamar haka. Ban wuce ɗan shekara 8 ba, amma duk da ƙarancin shekarun nan nawa abubuwan ta'ajibi da mamaki sun yi kaka gida a cikin faifan rayuwata. Ban san me yasa komai nawa ya sha bamban da na sauran yara ba. Kai har ma da sauran al'ummar da nake tare da su, komai yakan zo min ne cikin firgici, ruɗani, gami da tashin hankali. Abin da dai na sani kawai shine ina da hankali, domin saɓawata da sauran al'umma bai sa ina yin ɗabi'u irin na majanunai ba. Sautari yanayina yana kan firgita iyayena da sauran mutanen da suke ƙauyenmu. Na taɓa ji ana cewa tun ina jariri ake ganin abubuwan mamaki a tare da ni. Abu na farko shine a ranar da aka haife ni a ranar aka neme ni aka rasa. Sai bayan kwana 3 da faruwa haka sannan aka ga na bayyana inda aka ɗauke ni kuma a cikin yanayin da aka ɗauke ni. Hatta a makarantar firamare ɗin ƙauyenmu da nake zuwa ban san zafin hukunci ba ko yaya yake. Bulala ko da ɗari nawa za a yi min jinta nake tamkar waiwayi ko kuma susa. Gashi kuma na taso da ɗan karen rashin ji da hatsabibanci wanda ko ɗan jaki ba zai nuna min rashin ji da hatsabibanci irin na tsatsuba ba. Gazawar malamai a kaina don ganin na shiryu ya sa suka hannanta ni wurin iyayena da sharaɗin korata gaba ɗaya daga makaranta. Don kada in shafa wa sauran ɗalibai kashin kaji, wato rashin jina. Batun yawo kuwa sai dai a yi gum. Tun ina share yini guda a wajen yawo idan na fita, yanzu kwana da kwanaki nake yi dangi ba su sa ni a ido ba. Faruwar hakan ban san inda nake ba, amma ni kaina dai na san tabbas bana nan. To idan bana nan ina nake, kuma wa ke kai ni inda nake zuwa? Waɗannan tambayoyin duk yanda na kai ga nazarinsu ba na samun amsa ta, domin ni kaina ban sani ba. Yara abokaina sa'o'ina da waɗanda suka ɗan fi ni kaɗan suna yi min inkiya da ɗan aljan. Domin kuwa duk wata ƙiriniya da yara suke yi, ni ina yin tawa ne saɓanin hankalinsu. Nakan hau bishiya mai tsawon gaske in diro ta ka kuma in miƙe ko ƙwarza ne. Ko da rafi muka je wanka, nakan yi nutso a cikin ruwa na tsawon awa ɗaya ko fiye da haka sannan in ɗago kaina. Wani lokaci har sai yaran 'yan uwana sun gama firgicinsu da dube-dubensu, sannan su koma gida su ba da rahoton cewa ruwa ya ci ni na mutu. Kafin wani lokaci kuma sai a ga na dawo gida, ko kuma ma su zo su tarar da ni na riga su dawowa gida. Irin waɗannan abubuwan mamakin da makamantansu, kai har ma da waɗanda suka fi su, su suka cika labarin ƙuruciyata da tashina da kuma girmana. Sai dai wani lokacin nakan tambayi kaina, idan ni ina iya yin duk waɗannan abubuwan yayin da abokaina yara ba sa iya yi, to ni wa ke sa ni in yi hakan? Shin ba abu ba ne mai yiwuwa a al'ada da ba za su iya yi ba? Tushen labarin. Ƙauyen Ɗan Tulu da ke gundumar Wawar Kaza, ƙaramar hukumar Ƙanƙara ta jihar Katsina, nan ne ƙauyen da iyayena da sauran dangina suke da muhalli. Mafi yawancin mutanen ƙauyenmu manoma ne, sai dai 'yan tsirarin makiyaya da mahauta da muke tare da su. Mahaifina shi ne yake da naɗin rawanin sarautar sarkin noman ƙauyenmu. Mahaifiyata kuwa dakan surfe take yi. Wannan dalili ne ya sa ta zama ɗaya daga cikin mata masu rufin asiri na ƙauyenmu.
In inna a'uzu Allahumma.
Ni ne nake wannan inda-indar yayin da nake so in tuno da addu'ar da mama take yi min a duk lokacin da ta ga ina firgita. Domin ganina na yi a wani bagire da ba zan iya tantance shin doron ƙasa ne ko kuma sararin samaniya. Sai dai ya fi kama da doron ƙasa tun da na ga kamar akwai ciyayi a wurin. Amma kuma wani abin mamaki ni ba a kan ciyayin nake ba, lilo kawai nake yi a kan iska. Ba ma wannan ba, yaushe ciyayi suka fito alhali rani ake yi a garinmu? Ana ta girbin amfanin gona a halin yanzu ma. To in ba garinmu ba ne nan ina ne? Tsoro da fargabana suka daɗa tsananta a yayin da na ji wani irin kuka mai kama da kukan dodon da ke cikin tatsuniyar da Gwaggo Asabe take yi mana. Na yi ƙoƙarin ɗaga ƙafata da niyyar guduwa in nemi malafa, amma ina sai na ji ni ƙyam kamar turke. A dole na tsaya na zuba wa sarautar Allah ido. Na ci gaba da yin gane-gane kala-kala, wasu su bani tsoro, wasu su bani mamaki. Abin da ya fi sa ni cikin mamaki shine gani na yi na girma na zama kamar baba. Gashin gemunsa da sajensa duk sun bayyana a kan fuskata. To yaushe na girma? Ɗazun nan fa na dawo daga rorin wake daga gonar Baba Zubairu ƙanin mahaifina. Ko dai ba ni ba ne?
To idan ba ni ba ne waye? Ba tare da zuciyata ta amsa min waɗannan tambayoyi ba, kwatsam sai na ji hancina ya jiyo min wani irin ƙamshi wanda idan na ce zan misalta shi, tabbas zan yi shaci faɗi. Kafin ramukan hancina su gama santun wannan ƙanshi, kwatsam sai idanuwana suka tsinkayo min abin da ya matuƙar gigita ni kuma ya ƙayatar da ni a lokaci guda. Ba komai suka gani ba, face wata tsaleliyar budurwa mai kyawun sura da cikar haiba. Tabbas kyakkyawa ce, tana da dara-daran idanuwa, faffaɗan goshi wanda ya ƙara wa fuskarta kyawun gani. Sai dai fatar jikinta ba irin wadda na saba gani a jikin irin mutanen da ake cewa fararen mutane ba ce. Launin fatar ta ɗaya yake da launin haske ko kuma launin ruwa garai-garai ko kuma in ce kankara. Gashin kanta baƙi wuluk ne tamkar duhun daren marka-marka. Sheƙinsa kuma ya yi daidai da sheƙin kwalta. Gashin yana da tsawo sosai domin ya wuce gadon bayanta. A tsaye take sanye da farar doguwar riga har ƙasa, sannan ba na ganin sawunta. Duk da tana nesa da ni, amma na yi la'akari da cewa tsawonta zai kai nawa in ma bai wuce nawa ba. Amma fa a wannan halin da nake kamar tsawon baba. Ta ƙaraso gabana da irin tafiyarta wadda ba ɗaga ƙafafu take yi ba. Kafin na yi wani yunƙuri sai na ga ta dafa ƙirjina da lallausan tafin hannunta mai laushi irin na auduga. Ko da faruwar haka sai na ji duk wata fargaba da tsoro sun yi ƙaura daga zuciyata. Jamilu, ɗa ga Ahmad Sarkin Noma da Mariya mai surfe, kuma ɗan asalin garin Ɗan Tulu. Yau ce ranar da na yi wa iyayena alƙawarin zan kai musu kai. Abin da ta faɗa kenan kafin ta janye 'yan yatsunta daga kan ƙirjina. To, ke ɗin wace ce? Na yi mamakin ƙarfin halina da har na iya yi mata wannan tambayar. Sunana Shema'u, ni ce hawainiyar da ka gutsirewa bindi a ranar 2 ga watan cika cikin da ya gabata. Na so in ɗauki fansa a lokacin da kaina, amma abin mamaki sai na ga siddabaru na baya tasiri a kanka. Da na faɗa wa mahaifina, wato sarkin aljanu, shine ya ce in kawo masa kai zai rama mun. Na yunƙura don in sake jefa mata wata tambayar a karo na biyu, sai na ga ta wabce ni kamar ta ɗauki leda ta yi sama da ni. A ilin da na dawo hayyacina sai na gama a cikin wata ƙayatacciyar fada wanda komai na cikin wannan fadar da wani abu mai ƙyalƙyali aka yi shi. A lokacin da baba yake tsaron baitul malin garinmu, ya taɓa nuna min waɗansu abubuwa masu ƙyalƙyali a cikinta wanda irin na wannan fadar ne. Har yake ce min wannan abin shine zinari. Hatta da ɓan da ke cikin wannan fadar, wato flo, shi ma da irin wannan abin mai ƙyalƙyali aka yi shi. Ko da na wurga idona cikin sassan fadar, waɗansu irin halittu na gani a zaune suna fadanci, marasa kyan gani, ga kuma mummunar sura. Idan ka duba kawunansu kai ka ce suna gasar ƙaho ne, wani ƙaho huɗu, wani shida, wani biyar. Wanda yake zaune kusa da sarki kuwa na kasa tantance yawan adadin ƙahonninsa. To su wane ne waɗannan? Kwatsam sai farkon wannan addu'ar da mama take yi min ta faɗo min a rai.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Kwatsam sai na farka daga nan nauyin baccin da nake yi a kan gadon karana. Mama na gani a kaina tana yi min faɗa. Wani irin bacci ne wannan da sakaliya? Tashin a aike ka gidan Rakiya ta sarkin ƙira ka kai mata surfanta. Na tashi da wata doguwar miƙa mai haɗe da hamma. Saura kuma ka tsaya wasa ko ka kifar mata da surfan, mama ce ta min wannan kashedin. Domin ta san lallai ƙaramin aiki na ne. Na ɗauki surfan wanda yake a cikin wata robar fenti na ɗora a kaina. Fitowa ta ƙofar gida ke da wuya sai na ci karo da abokina ɗan gude. Yaro ne shi ma, amma sai dai ya ɗan girme ni. Zai kai kimanin shekaru 12 zuwa 13. Duk su ne irin abokan nawa. Sa'o'ina a cikinsu ba su wuce guda biyu ba. Ɗan aljan, ina za ka ne? Shi ne ya wullo min wannan tambayar a yayin da yake ƙarasowa kusa da ni yana wasa da sillan kara a hannunsa.
Zo mu je ka raka ni gidan Sankira zani.
Da yake ya san ba a yi min musu, hakanan ya biyo ni muka tafi ba da son ransa ba. Kafin mu yi wata tafiya mai nisa, kwatsam sai na ga hawainiya a gabanmu tana tafiya da kutsararren bindi za ta wuce tana raba hanya. Tsayawa na yi cak, amma shi kuwa ɗan gude sai na ga ya tunkari inda take. Wannan dalilin ne ya sa na gane lallai baya ganinta.
Kai banza, baka ga abin da ke gabanmu ba ne?
Na faɗa tare da janyo rigarsa don yayo baya, yayin da ɗayan hannuna kuma yake kaina riƙe da sirfena. Menene? Ya tambaye ni cikin rashin fahimta. Sai na tsira yatsa ina nuna masa hawainiyar.
Baka ganin hawainiya ne a gabanmu?
Haba ɗan aljan, hawa, kai da kake kama su da hannu? To ni ban ga komai ba. Ya yi wannan farcin ne a yayin da yake waige-waige. Kafin in yi yunƙuri na biyu domin an karar da shi, nan take sai na ga ta ɓace wa ganina. Nan take yanayin garin sai ya sauya, wani baƙin hadari ya turnike lahirin sararin samaniya, duk da cewa kuwa lokacin rani ne. Ko da na ɗaga kaina.
Sama sai na ga wata walƙiya ta walƙa. Sashewar walƙiyar ke da wuya, nan take sai idanuwana suka ga wannan fadar da suka gani ta cikin mafarkina. Komai da komai, hatta halittun nan masu ƙahonni duk na gansu a ciki. Ina hango su ne a can ƙololuwar samaniya cikin gajimare. Wani uban ihu na ƙwalla. Jin haka ya sa ɗan guda ya juya a guje, duk da na san bai ga abin da nake kallo ba. Domin babu tsoro a tare da shi. Ihuna ne kawai ya razana shi ya juya da gudu. Bayan wannan ihun ban sake sanin me ke faruwa da ni ba, kuma ban san inda nake ba. Sai farkawa ne na ganni kwance sheme-sheme a kan gadon mama. Gwaggwalare tana yi min fiffita. Bayan idanuwana sun gama buɗewa sai na lura ashe mutanen da ke cikin ɗakin suna da yawa. Hakan yasa na fara jujjuya ido ina kallon mutanen da ke kaina ɗaya bayan ɗaya. Ana haka sai idanuwana suka ɗora ganin su akan halittar da ke bakin ƙofar shigowa cikin ɗakin. Ita dai na gani cikin wannan shigar da ta bayyana da ita a mafarkina. Na so in yi ihu, amma sai na ji kamar an sa min gam an liƙe min bakina. Ko buɗewa ba na iya yi ballantana in yi ihun. Jin haka yasa ban yi ƙasa a gwiwa ba na fara nuna ƙofar shigowa da yatsana. Duka ɗakin sai suka waiga suna duban inda nake nunawa. Amma ga mamaki na sai na ga sun dawo da duban su gare ni mai nuna alamun ba su ga komai ba. Nan take sai na ji muryarta mai cike da amsa kuwa ta karaɗa duniyata. Mai martaba ya ce kai ma namu ne, shi yasa ya ce a rabu da kai kada a cutar da kai. Tun kana wata 2 a ciki suke kula da kai kuma suke lura da al'amuranka. Ya faɗa min maganganu masu yawa a kanka. A halin yanzu jira muke yi ka girma tukunna mu aiwatar da ƙudurinmu a kanka. Tana gama faɗin haka sai na ga ta zama tantabara ta tashi sama. To ya aka yi na zama nasu? Menene ƙudurinsu a kaina bayan na girma? Anya kuwa Shema'u ba kashe ni take sanyi ba? Kwatankwacin waɗannan tambayoyin nake ta saƙawa a raina, da kuma wasu masu cike da yarinta. Haka na ci gaba da rayuwa tare da ƙawancen Shema'u. Har dai na gama sakankancewa tabbas aljana ce. Amma kuma ban san abin da take nufi da ni ba bayan na girma. Idan na tambaye ta sai ta ce da ni da sannu za ka gane. In ta faɗa min haka sai in rabu da ita kawai. A yanzu in na tsinci kaina a wata duniyar daban kamar yadda na saba, Shema'u ce take taimaka min ta dawo da ni gida. Koma bayan da da nake dawowa da kaina, in yi kwana da kwanaki ina tafiyar ƙasa. Cikin ikon Allah kuwa sai in ganna a gida duk da ban san hanya ba. Girma na. Don jin yadda za ta kaya bayan ɗan aljan ya girma, sai mu tara a karatu na gaba wato episode 2. Ga mai buƙatar ci gaban wannan labari zai iya ziyartar mu a YouTube channel ɗinmu mai suna MD Asnanic ko kuma a neme mu a lambar waya kamar haka 07063828558.